Kada tunaninmu ya kasance kawai kullum ya za a yi mu samu kuɗi, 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 kuɗi. Duk da priority ɗinka kuɗi ne, to ba za ka zauna lafiya ba. Su kuɗi kawai maganin wata buƙata suke, kuma ba sa iya maganin wata buƙatar. Yau dai bari mu duba comment section mu ga masu kallo kuma yau me suke cewa, ko kuma wace irin tambayoyi suka rubuto. Wani ya ce, "Mun ga yadda kake zuba ayoyi a shirin Jamilun Jidda, dama kai malami ne ko ya abin yake?" A'a, ni ba malami ba ne, ni almajiri ne, kuma na taso gidan malamai. Yaushe ka fara fim? Na daɗe da fara fim, so in ce yaushe specifically ba zan iya cewa ga yaushe ba ne, amma wajen 1998 haka. Ka kwana biyu ba a ganka a fim ba, kwatsam muka ga ka dawo. Eh, haka ne, na kwana biyu gaskiya bana yin shirin fim saboda yanayin lokaci da kuma yanayin abubuwan da nake aiwatarwa ko nake gabatarwa. To wannan abin yana cinye min lokaci sosai, kuma duba ga shekaru kullum ƙaruwa suke yi. To wani lokacin dole ka yi ƙoƙari ka yi tattalin yin wani abu, saboda shi fim yana buƙatar isasshen lokaci. Alhamdulillahi, kuma dalili ya kuma dawo da ni, ma'ana fim ya kira ni, ko in ce labari ya kira ni, kuma na zo na yi abin da nake ganin zan iya. Bayan fim kana yin wata sana'a a bayan fage? Eh, ina yin sana'o'i da yawa. Bayan fim, tun ina fim sama da shekara 30 ni ina harkar sai da riguna, ko kuma in ce harkar sai da yadi. Na zauna a Kwari, kuma na daɗe a kantin Kwari don hadda ko ni na yi a Kwari. Sannan alhamdulillah, mahaifiyata 'yar kasuwa ce, mahaifina ne malamin addini. So wannan ya bani damar tun ina ɗan shekara 10 nake kasuwanci. Menene babban burinka? To, buri yana da yawa kuma kuɗin manya ne. A cikin burika na dai mafi girma cika da imani, saboda shi ne babba, ba sama da shi. Amma in ka ce buri a rayuwa, ina da burika da yawa. Wace shawara za ka ba wa matasa jarumai na Kannywood? Gaskiyar lamari, shawarwarin suna da yawa. Duba ga yadda rayuwa take zama, al'umma tana ƙara nitsewa cikin wani rami da bana tunanin za ta fito nan kusa, kuma musamman matasa. Kada tunaninmu ya kasance kawai kullum ya za a yi mu samu kuɗi, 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 kuɗi. Duk da priority ɗinka kuɗi ne, to ba za ka zauna lafiya ba. Ya kasance ka sani su kuɗi kawai maganin wata buƙata suke, kuma ba sa iya maganin wata buƙatar. Misali, kar ka yadda ka miƙa mutuncinka a baka kuɗi. Ya kasance kuɗi ake bayarwa a sai mutunci, to kar ka ba da mutuncinka ya kasance kuma kana karɓar kuɗi. So yawanci ina gaya wa matasa, ita duniyan nan is dynamic, canjawa take yi. Idan kana kallon films ɗin India, ka duba shekarun baya, ka duba irin su Dharmendra, aka nuno maka jarumi Dharmendra yanzu ka gan shi, sai ka tuna cewa yanzu wannan shi ne Dharmendra, shi ya Sholay, gashi duk ya zama kamar tsumma. Ka duba jarumai irin su mata, ka duba irin su Hema Malini. So in ka kalle ta yanzu ba mai siyan ta kwabo, zan ce kenan. Irin su Zeenat Aman da ta Dostana, in ka kalli Zinat da na ga hotonta kwanan nan, jarumai dai irin na Indiya na da, in ka kalle su yanzu sai ka ga kamar babu su, ma'ana zamani ya riske su.